Shin wane laifi muka yi mu Hausawa idan muka je neman auren ƙabilar da ba tamu ba ake hana mu? Ku biyo mu domin jin cikakken bayani akan wannan babban matsalar.
Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, karambani zami idan aikin ba namu ba ne, daga tambayoyin masu sauraron mu, shin wai menene dalilin da yasa Hausawa idan suka je neman aure na wata ƙabilun ba a ba su, kamar yadda kuka gani a farkon shirin? To, kamar yadda ka sani ne, kamar yadda kika sani ne, kamar yadda na sani ne, kamar yadda kowa ya sani ne. Na farko dai shi Bahaushe Allah ya yi shi da wasu irin halaye, musamman ɓangaren mata da ɓangaren maza. Ɓangaren namiji duk abin da zai yi domin ya ga ya kyautata ma iyalinsa ta gida daidai gwargwado yana iya yin wannan ƙoƙarin. A wannan kam an yaba mana. Namijin Bahaushe shine yake siyan rago ba ran sallah ba ya yanka a gidan shi a ci. Namijin Bahaushe shine yake siyo wa matarsa wani lokaci kayayyakin da ba ma ta tambaya ba. Namijin Bahaushe shine yake tura ma matarsa kuɗi a waya kuma ta kira wasu, shi ba za ta kira shi ba sai dai ta yi mai flashin. Namijin Bahaushe wasu ɗin, ku riƙa ji saurara na, wasu nake cewa fa su suke siyan kayan kwalliya. Namijin Bahaushe shi zai ɗauki matarsa ya kai ta unguwa a motarsa kuma ya koma ya ɗauko ta. Duk mazan Hausawa an san mu da wannan. Daidai gwargwado, in banda yanzu da abubuwa suka lalace, an san mu da wannan. Babban laifinmu shine a neman mata a waje bayan kuma muna da wasu a cikin gida. Abu na biyu shine shika, abin da ake kira saki. Wannan ma za mu iya ɗaukar shi ra'asu ɗin. To shi kuma saki ibada ne. Allah subhanahu wata'ala da ya sunnanta aure kuma shi ya sunnanta saki. So wannan saki shine ya jawo mana wannan, za mu iya cewa baƙin jini a cikin al'umma na cewa mu ba ma riƙon aure. Wannan kuma ba laifin kowa ba ne, laifinmu ne gaba ɗaya. Akwai laifin maza, akwai laifin mata. Kowa yana da nashi. Idan aka gina auren ba don Allah ba, kamar yadda muke yanzu, mafi yawancin auratayyar da muke ana gina shi ne ba tsakani da Allah ba, ana gina shi ne domin son duniya, ko domin tana da kuɗi, ko kuma shi yana da kuɗi, ko kuma tana da kyau. To idan kyau ya ƙare sai me? Sai zama haƙuri. So da yawa da yawa ana auren ne ba a gina shi kamar yadda nake faɗa kullum, aure ibada, a aure al'ada ake yi. Daga abin da na zo samu ban samu ba, shikenan. Wai me yasa dama ni ma zan muku tambaya cikin tambaya, zaka ga ana soyayya, ana lobayya, ana kama a haɗiye juna, amma daga yin auren sai a fara rikici. Na farko an saba ma Allah wajen yin auren, an yi fito na fito da Allah da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da wasu da zinace-zinace ma haka ake ɗaura auren. Da uwa da uba da yayyin uwa da yayyin uba da dangin uwa da dangin uba da dangin amarya da dangin ango za a haɗa a saba ma Allah, a saba ma Allah, a saba ma Allah, a yi rawa, a yi gwatso, a yi tsalle a gaban kowa, ga yara ga manya. Wannan kaɗai ya isa ya zara albarka auren da muke ta yi yanzu. Wannan kuma ya zama ruwan dare, ba gidan malam ba, ba gidan alhaji ba, ba gidan malam Audu ba, ba irin gidanmu ba, wato gidan talakawa. Kowa da kowa idan ma ba su da yadda za su yi su kama hall inda za a je a yi wannan fitsara, a ƙofar gida ake kiran masu asharalle, a nan ake girgiza duk abin da za a girgiza a tsakiyar titi, a tsakiyar hanya. Masu acaɓa kaga in ka zo, wato daga yanzu ka zo ga masu acaɓa duk sun hau mashin sun yi tsaye-tsaye, kana zuwa ga kiɗa ake, biki ake, yan mata ne suke ta girgiza jikinsu da su da amaran da angwayen, ana liƙi ana menene. Wallahi mu kiyaye Allah. Wannan shine dalili. Dole ne kaga aure ba albarka, kaga ana haihuwan yara yara ga sunan ga kamar su. To sai mun gyara. Dan abin da na sani kenan, kuma za mu ƙaro ilimi ga wanda suka fi mu sani domin mu ƙara bayyana muku wannan dalili. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu.
Allah ka shirya mana da wani al'umma tamu. Na bar ku lafiya.